فلا تدعوا مع الله أحدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها قوما غائبا وذوقا ذائقا كما النبيين والمرسلين وما عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ومن لا يترك من إلا ولاه ولا مشكلا إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كتبها. وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتناه أو فتحت به علينا كل ما جئنا وأردنا. وترزقنا بها حكمة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظهما في السماوات وما في الأرض. أقم بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا أيها الشيخ الذين لا بهذا المعدني والتأتي بنظرة تأتينا بظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau Allah ya za mu tashi aya ta 18 a cikin sura ta 72, ita ce suratul Jinni, inda Allah Maɗaukakin sarki ya mana bayani akan masallatai ko kuma wato wuraren sajada, wato ko dai masallatai ko kuma gaban sajada. Ina Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Wa annal masajida, hakika nan mawadi'at salati, wuraren sallah shine masallatai. Dama cewa masajida mawadi'at sujudi ba dole sai masallaci ya kawai ba. Manzo Allah ya ce duk da dalilin anna kulluha masjid, an sanya mai kasa duka da masallaci, duk inda sallah ta ci ma yi ne ta kai. Saboda haka ga shi da aka ce mawali salati, wuraren sallah nan kenan. Don haka masallatai a sani na Allah na ko da shi kuma babu da yi a danganta shi masallacin wani ko masallacin kaza, masallacin wara, masallacin Nasarawa, masallacin sarki, masallacin sarki musulmi, masallacin Bello, masallacin Abubakar, masallacin Umar, masallacin Aliyu, ba komai. Amma dai hakikatan masallatai da aka ma'ana wai kar a yi komai cikin masallatai banda abin da ya shahi ibada kawai, sallah da abin da ya riƙe na ibada. In banda su ba a so a yi komai cikin masallaci, ba a so a yi hira, ba a so a yi labari, ba a so a mai masallaci wurin mijin. Karatu ma ya kamata ba cikin masallaci ba. Mutane na kira da masallaci, masallaci, masallaci wurin idan ana karatu zai shigar da mai sallah. Saboda haka karatu ba a keɓance wuri ne daban, a bar masallaci don sallah kawai. Wannan shi ne ƙa'ida. Ko da yake wasu na yi, amma dai abin da yake a keɓance masallaci don sallah kai da abin da kare ke da ibada, wato sallah da sauran zikirin Allah su ne ka riƙe sallah. Amma duk wani abin da ka shigar da mai sallah ya ɗauke mai hankali ba a so a yi cikin sallah, musamman lokacin sallah. Ehe, ina ba ta an gane. Lillahi, dukkan masallatai ko wuraren sallah lillahi Allah. Don haka wala ta da wala biya, wato wala ta da wato kada a bauta wa kowa ya cikin masallaci, a haɗa wani ba Allah ne. Wala ta da kada haɗa wato bauta a haɗa wani mutum guda. Wala ta da don gani, wala ta da kada ku ainihin bautawa a haɗa wani mutum biya a cikin masallaci ma Allah ta da Allah.
Masallatai kuma da masallatai wurin wake-wake da kiɗe-kiɗe ko da yanayi, a'a, ko zauna a gida ko zauna a yi wani miji. Masallatai ba haka na an gane su ba. Masallaci masallatai duka an gina su sallah ko wa annal masajid lillahi, cewa cikin wani kamar yadda zuwa cikin hadisi, ko ana nufin da su wato gabbai guda biyar, gabbai guda biyar: hanci, goshi, hannuwa, ƙafafu, dugadugai. Waɗannan guda biyar wato na Allah ne, kamar yadda zuwa cikin hadisi manzon Allah ya ce nan wakila an ce jan musulmi wata da wata ba a kabila wani alam su ne gabai amma da su cikin hadisi wanda suka sun zo cikin hadisi: wa jabhatu wal anhu wa rukubatani wal yadani wal qadamani. Kuma da zuwa cikin hadisi duk dai na Allah na ma'ana kada ka yarda ka bauta ma ka wa wani sujada da goshinka da hancinka. Kada ka wanda yarda ka duka ainihin ka yi sujada ga wani da waɗanda gabai guda biyar in ba Allah ba. Allah kai aka sujada. Ina fata an fahimta. Wa innahu
وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قال إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Wa innahu ko annahu bil fatahi wal kasri, wa innahu dai lamiru dalila da an ce wa innahu kuma ya zai istinafi. Wa innahu haqiqa shi annabi Muhammad kenan, ko wa innahu ya al'amari shi bil fatahi da fata, wa annahu ya al'amari shi wal kasri ko idan ka kasra, wa innahu idan istinafa wal lamiru lamiri dai hatta istinafi ma wannan lamiri da sha'ani ya zo ne don sha'ani, ma'ana ta kalilu a wato innahu lamma qama Abdullahi, wato yana amara shi da lamma qama Abdullahi, sanda bawan Allah wato ya tashi, bawan Allah na Muhammadu Nabiyu sallallahu alaihi wasallam shine Abdullahi. Wato nan ana so ka sani duk abin da aka ambaci bawa da shi cikin sunaye, in dai annabi na Muhammad duk sunan da aka ambata da su, wato in an ce Abdullahi to an kai da kamala. Abdullahi manzo Allah sai shi babban suna ne Abdullahi. Shi yasa cikin kowane hali na canji za ka ji Allah ya ce manzo Allah Abdullahi. Canji wato misali sanda manzo Allah sassa zai samu wani yanayi, zai shiga cikin wani yanayi na samun canji, Allah ya ce mai subhanallazi asra bi abdihi laylan, asara bi abdi. An samu wani yanayi na canji ko na ci gaba, an samu Isra'i da Miraji, an tashi daga Makka an kai Baitul Maqdisi, an tashi daga Baitul Maqdisi an kai sama ta farko, an kai ta biyu, an kai ta uku, an kai ta huɗu, an kai ta biyar, an kai ta shidda, an kai ta bakwai, an wuce da Sidratul Muntaha, an wuce ila kama kausaini, an wuce ila kaza, an wuce ila kaza, har dai zuwa inda Allah ya. To kaga an samu wani canji. Kaga sai Allah ya ce mai Abdullahi, wato sunan da kaji Allah ya ambata manzo Allah to Abdullahi, to akwai wani babba za a saurari wani alheri. Allah ya ce alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitab. Kaga wani canji ya zo, an samu wani babban wanda to haka dai sunan manzon Allah ke ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya kai ya samu cewa a cika wani bawan Allah da muka ji cika wani bawan Allah, wato wannan mutumin an ga wata kawa gare shi bisa wurin Allah. Da ka ji cika wani bawan Allah, to wannan to haka Abdullahi wani babban kirari ne ga Annabi Muhammad. Lamma qama Abdullahi, sai san da bawan Allah shi ne Annabi Muhammad, wato ya tashi ya da'uhu, wato shi na bauta ma Allah, ya amadu shi na bauta ma Allah bi ba dan na kalin, wato wani wuri da aka ce ba dan na kalin Irkani kowa ya yi. Manzo Allah ya ce zan je a aika ni ga aljanu in musu wa'azi. Akwai mai zuwa? Kowa ya zo. Na uku Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce ina zuwa Rasulullahi. Manzo Allah ya ce ka zo mu tafi. To shine da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya da kitan ya zo wurin rahim, wato da wurin barkar da nan na manzo Allah ya yi wani zane ya kewaya, ya ce ka kewaya da ni, ya ce ka kauce nan, ko mi ka gani ka zama ka kai kuɗi sai na dawo. To shine ba manzo Allah sai shi na wurin nan har sai ya ta waye, har yayi sallah da su aljannun nan da aka aiko zuwa gare shi. An ce wurin nan ran nan abin da ya zo wurin nan a aljannu guda 10,000 sun samu shi. Shi na kaji Allah ya ce nan wato ya du'u yana bauta wa Allah, ma'ana shi na sallah bai ba dan nakalin, wato da wanda ke fara nakalin hadu wajen aljannu sun kusata an lura almusallu da masu saurare liqira'ati kafin manzon Allah sun kusata ya kuma su zamo libanan liban labilan kahu alaihi ga manzon Allah, ma'ana a wurin ka wurin labilan, ma'ana da kan ce kahu in kan lura in an ce maliku wanda aka aza wani bisa gare, a aza wani bisa gare, a aza wani bisa gare, a aza wani bisa gare, shine ana gani kamar inda a doki kawa ko wani abu, to sai a taza waɗannan, a taza su, to shi aka ce maliku. To wannan ma'ana saboda rashin hili da matsuwa da cinkoso sai da suka zama kamar wato kamar shahida, kamar shahida, saboda ainihin cikin wurin mazuwa yana ba da ya ce ya kira ake domin sauraron karatun manzon Allah. Labila da ƙasar rami, wato liban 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 wa zambiha lubada jam'u libatu sai dai tare da libatu na jam'i sa jam'i na libatu libatu mura ne kenan. Alura kan libatu kamar libatu wato durkumi, wato a cikin kamar a ce kawo durkumi, wato ga hawa durkumi saboda hawan ba a rawan sashen su libanin ga sashi, saboda wannan wasu bisa wasu, wasu bisa wasu izdihaman saboda matsetseniya yin sannan faɗai ala sama'i da sauraron an kira a karatu manzon Allah da yake musu lokacin yana sallar ya je sallar su bayan tare da su sallallahu alaihi wasallam, ya yi sallar su bayan tare da su aka ƙare. Bayan an ƙare manzon Allah ya ƙare da su, sannan ya dawo da Abdullahi dan Mas'ud, ya ce Abdullahi dan Mas'ud ya ce mai, ya ce wallahi yaya me ya faru? Ya ce ai ya Rasulullahi, ai hankali na ya tashi saboda tun ina jin kanka ina kallo ka ina ganin abubuwa na tarowa wanda kasan dawaki suna ta tarowa, suna ta tarowa har ni kana bar ganin ka aure ka, sai da ni a wace zo in same ka, sai ni tuna da cika ce min zane ka da ni kai duk abin da ni gani ka aika cikin kai ka da rana na suke da don ba haƙuri irin ganin ka. Yace ka kuru ai da ka yi cikin zanen nan da ni maka ka ta ko daga da babu ko ba da kace a kiyama sallallahu alaihi wasallam, don ba wurin sauraron ba jini na ba da aljannu da sun ji shi magana ta kare. Ina fata an kanu Allah su bayar qira'ati qala ka karanta qala wato sai ce mujiba shina mai taukawa lil kufari, shina mai ba da jawabi lil kufari da kafirai suka fi kaulin a cikin zance da suka ce ma annabi irji an ba an turihi ka dawo an ba an ka kafin da kasance ne a cikin sa. Wa fi qira'atin wata qira'a kuma kullin da ma madadin qala inna ma kullin da ma wata qira'a ce ne da su kawai a da urabi ai ni ina bauta ma wato rabbi Ubangiji na ilaha Ubangiji wala ushriku bihi ahadan, wala ushriku ba ne tariyar da ahadan wani mutum bihi da Allah, ba ni tariyar da bautar Allah da bautar wani, don haka ba ni bauta ba kowa ba da Allah, ni ba zan bauta ba wani ba, ku kuma bauta wa nawa da kai aka bauta shi ne Allah. In kuna son musulunta ku zo ku yi imani ku bauta wa nawa, ku ci gaba da bauta tare nawa shi Allah. Da na ku da ku da shi duk dai ba ku da bambanci, kuma ni shi don kuka sassabo shi, sannan ku kuka gyara shi, sannan kwana biyu kwana uku kuka zuwa ku kakkaɓe shi ya kura ko kura ya hau shi ma bai iya kaɓe shi.
الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. إلا بلاغا من الله ورسالاته، ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Allah ce wa Nabi, qul inni, ce ne da su, inni la amliku lakum darran, wato cewa da kuka yi wai in yi muku abin da za ni muku, ko yanzu a kashe ku, ko yanzu a yi muku mi, ko yanzu a kiyama ta tashi. A'a, ai inni hakika ni da Allah ce la amliku lakum, ba ni mallaka wato lakum gare ku darran cuta, wato aiban wani aibi, wala wato gayyan wata halaka, wala nasharan ban mallaka wani alheri shine shiriya wato gare ku. Ni ban iya ba ku alheri, ban iya hana ku alheri kai, ban iya kawo muku sharri. Waɗannan duk daga Allah ne. Kun ce ne da su, inni hakika ni lan yujira min Allah ahad. Ni ko ahad mutum guda duk lan yujira ni ko ba zai iya kare ba min Allah, Allah min azabi, daga azabar Allah, da sai ku saba ma Allah. Saboda haka abin da Allah ya kira ku, shi na da kira ku gare shi cewa ku yi imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wala ajida min dunihi multahada. Idan niki abin da Allah ya kore ni, ni saba mai, to wala ajidu, ba zan samu multahadan madogara ba, min dunihi kuma ba Allah gairi wani Allah, marja'a madogara, illa balagan min Allah, sai dai kawai ni abin da aiki na shine isar da manzanci. Al-istisna, istisna'u da aka yi min maquli aw la, min maquli na amliku amliku, ai ma'anarsa la amliku lakum, ba ni mallaka komai gare ku illa al-balagu, sai isar da manzanci ne ku zuwa gare ku. Manzanci na min Allah, daga Allah, ai amr wanda ne karbo daga Allah, wa risalatihi, da kuma manzancinsa. Wa risalatihi da nan adau adamina ala al-balaghi, isarwa da manzanci. Wa ma bayna mustasna minhu, abin da a tsakanin mustasna minhu wal istisna'u da kuma istisna'in nan, mallam ya ce i'tirad jumla da ce mu'tarida, wato magana ce ta gitta tsakanin mustasna da mustasna minhu. Wata littaki kuma an zo nan, an zo da ita ba littaki da nauyi domin ainihin wato ƙarfafa da kore magana. An lura. I'tiradun gittawa ta yi littaki da nau'in istida'ati, don kore, don ƙarfafa nau'in korewa al-istida'ati, samun iko, ba da ikon yi muku komai, ba da ikon in kawo ku sharri ko ga ku alheri, a to Allah ka kawo. Kuma idan ni saba wa Allah ba ku iya kare daga Allah da kowane ne. Wa man ya'si Allah, duk wanda ya saba wa Allah, ku sani, wa rasulahu, da manzon Allah, fi tauhidi, a cikin kaɗaita Allah, ya kama wani abin bauta banda Allah, wa lan yu'min, bai ba da gaskiya ba, to ki sani wa inna lahu nar jahannama, wa inna dahir nar jahannama, wutar jahannama, lahu ta tabbatar mai, khalidina, alhali shina abin kaddartawa dawwama a cikin, a cikin ta, abada har abada. Ai khalidina na halu halina min lamiri, daga lamirin na mamman da can, wato wanda yake filahu asalinsa da an ka diba khalidina na ya yi filahu, fa inna lahu, wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu liman ya'si, wa inna lahu liman ya'si, adura filahu a cikin lahu ɗin nan. An zo da shi ri'ayatan don kiyayewa fi ma'ana, a cikin ma'anarsa. Wahiya wannan halin muqaddar, hali ne abin kaddartawa. Wal ma'ana, ma'ana yadkhuluna, suna shiga ainihin wutar nan muqaddaran, abin kaddartawa da kulahu kuluna da yawan mutum. Miqdara muqaddaran Sun sauka alama nabiyin gare su. Na farko yau Badar, ranar Badar, ita suka fara gani. A yawmul qiyamah ko kuwa ranar kiyama, wanda bai shiga bai halarci Badar ko bai mutu ba zai gani ta ranar kiyama. Wanda ya ta Badar ya fara ganin ta a Badar, bayan Badar kuma alkiyama a koma gani. Allah ya kiyaye. Min mana na ko to sai da zai san wato nan duniya a Badar ko ranar alkiyama zai san mana abu wane ne an mai bibiyar nasirin mai taimako wa kalma wane ne mai ƙarancin adadin gida muna mu'minai ko su kafirai a awana mataimaka shi koma ga ainihin nasirar ɗin nan. An shi wai suna kafiran an mu'minai ko mu'minai alal qawlil awwali ga zance na farko aw ala koko nina an ku koko su ana sani ga zance na biyu. Wa qala ba'dhum, wato sashin malamai sun ce mata ya hadar wato mata hadar ko yaushe ne wato wa ba'dhum sashin kafirai suka ce mata hadar wato wai alƙawarin da kai muna da wasu ana muna inda kace muna a tara ma yi muna wasu ana muna shi mata hadar wannan alƙawari shi yote. To wannan zala sai wannan aya da za mu karanta ta sauka. Allah ya ce kul kadaka kul ce dai da su ina dalili man san a qaribun kusa ne ma tuwa nuna da nan da aka yi muku alƙawari ba bihi da shi min azab azaba am ya ta'ala lahu rabbi ya wannan an ko rabbi Ubangiji na ya ja'ala zai sanya amadan wani fage lahu gare shi gayatan gaya wa ajalan da ajali la ya'lamu duk ba wanda ya san wannan illa huwa sai Allah. Allah nan alimul ghaibi.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه، فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Za ku sani a illa huwa sai shi Allah nan alimul ghaibi masanin fake shine ma ga ba anil ibada abin da ya huku ga bayi. Wala yusiru ala ghaibihi ahadan wala yusiru bai kin kayarsuwa bai kin kayar da yadda bai kin kayar da ahadan wani mutum wato ala minna daga cikin mutane ala ghaibihi ga gaibinsa illa man tala, illa man tala, illa man tala, sai wanda Allah ya zaba min rasulin wato shine manzo min rasulin wato daga manzanni daga shine manzo ɗin nan albayani ko illa min rasulin sai daga shine manzo fa innahu haqiqa shi ma ilahi wato tare da kayan shi alama sha'a da abin da ya ga dama minu gare shi a sani mu'jizatan don mu'jiza gairu wata ne manzon ba Allah ya ce wato Allah ya dinka da shi gaibu mu'jizatan mu'jiza. Kaga wannan aya ta nuna cewa akwai gaibobi guda biyar da ba wanda ya sani sai Allah daga cikin Alƙur'ani. Idan aka tsaya nan to kaga wasu za su karyata Alƙur'ani, wasu sai wanda ba su da jahilci sai su karyata Alƙur'ani. Saboda ni, saboda ainihin ba ma mutumin kirki ba, mutumin banza ba wanda bai ko sallah ko dutse, sai ka zo inda yake ya ce maka matarka ta samu ciki yau ko ku kwana cikin na bakwai, wannan cikin za ta yi zuwa wani ciki kaza, ka je sati kaza, in ka sati kaza ka dawo sai ce maka cikin nan lafiya da suke kuma ɗa ɗaya a ciki ko ɗa biyu ko mace da namiji a ciki. A to in wani ya faɗa ma haka ai baka san cewa Allah na tsinka da wannan da bai gara ma gaibu ba, to ba sai ka kare ta ayata ba, ai sai ka kare ta ko. To saboda haka algaibu bai bani abin da aka ce ma gaibu ma ga ba anka abin da kuka gare ka to duk gaibu in ban da ranar alkiyama babu abin.
Ɓoye ma wasu bayan Allah. Daga cikin akwai annabawa, sanar da su gaibi mu'jiza ne gare su. Akwai waliyan Allah, sanar da su gaibi irin nasu, wannan wani haske ne na wilaya, su ko ana ce mai wilaya. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaquna. Kaga kuma ga awliya Allah. To akwai kuma waɗansu wanda Allah ya sanar da su gaibi bisa ga ma'una: ittaqu firasatal mu'mini wa innahu yanzuru bi nurin lahi. Ku ji tsoron hangen mumini, shi mumini yana kallo, yana dibi wato ga hasken Ubangiji. Wannan shi aka ce ma wahayu ilhami, wahayu ilhami, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Irin wannan hakunan zuma, dabba kudan zuma ba ba bare bayan Allah. Wannan shi ne na uku. Sannan akwai na huɗu wanda shi ko ana ce mashi istidraji. Mutum da an tabbata ma'una da wanda suke mai koyar hali, lallai ba taɓa ganin wani abu nashi da illa na zama nan shashasha mutum ba ba, amma kuma ba ganin cikin kamala ta cewa lallai ya kai koli cikin bayan Allah ba, wanda bai saba ma Allah. A wani lokaci ana ganin yana sabawa, wani lokaci yana gyarawa. To idan wani abu ya fito ta gare shi ya ce ai abu kaza zai faru, ya faru, wannan sunansa gare shi mu'una ala usulul hali. Wannan shine na uku: mu'jiza, wilaya, mu'una. Mu'jiza ga annabawa, wilaya ga waliyai, mu'una ga masurul hali, mumini mutumin kirki salihi wanda ba a ga lalle ya kai can ba, ba ga ko ba can ba, saka saka an lura. To wannan shi aka ce ma masurul hali. Suna abin da yake in yau wani abu ya tabbata, suna ne ma'una cikin gaibobin da gare gaiba suna. Sannan akwai mutumin banza, shi ko idan ya faɗa abu ya tabbata, shi ko ana ce mai istidraji, istidraji ko sihiri, istidraji ko sihiri. Waɗannan su ne ka tafiya. An lura, mu'jiza za ta kawo maka wato ainihin kowane irin abu ka so ka sani, za a gaya maka. Duk abin da ka gani ko kan gani ko shi gare ka na shekara 30 da gaba, za a faɗa maka. Na shekara 30 da gaba za a faɗa maka. Mu'jiza kenan. Wilaya ka bawa da wilaya take, haka nan mu'jiza take, haka nan wilaya take. Wani lokacin wilaya tana hawa kan mu'jiza ta yi ta tafiya. Abinda mu'jiza ta yi, wilaya ta yi akan wali masoyin Allah. Mu'una ma ita ma ta masurul hali, ita ma tana yin haka. Shi aka ce mai ta kufira ta tsarumi wa innahu yanzuru bi nurin lahi ga wani hadisi. To sannan istidraji shi ko ga mutumin banza, shawara ki dan dukule dukule. To shi ko sai ya ce lalle lalle zuwa jibi sai abu kaza ya faru, ko lalle abu kaza za yi kuma a yi sai da ga ya faru. To shi ko wannan ana ce mai istidraji, kiwon ragon laila Allah kai ne. Sannan na ƙarshe shi aka ce masihiri, shi ne sihiri. To shi ma duka waɗanda duk in ka diba ko wanda cikin waɗanda shina inda ya wani abu sai abin da ya tabbata. To shi yasa Allah ya ce illa man tara min rasulin, min rasulin daga manzo. Kaga min nan ta jawo da yawa, ta jawo waliyai wanda ya kana manzo, ta jawo musulmi al-mu'min ita wani na ya shiga ciki. Kaga haka nan abin ya tafi. To saboda inda ba mun samu haka ba, da sai a kare ta sauran ayoyin Allah ko yanzu ga zaka ji wani mumini ne wani lokaci wanda ke duk abin sun doka cikin ilimi, amma za ka ji wani fadili ya zo ya karanta ma ce gobe za a yi ruwa wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza, wuri kaza ba za a yi ruwa ba, wuri kaza za a iska, wuri kaza za a yi. Wa ya gaya mai? Wani mai zuwa gaisa. Wa ya gaya mai? Ba gaya ba ba. To in ka ɗauki in ka ce ba wani Allah sai na su gaibu wanda bai to Allah ba ka yi tsaya duk da ka ce babu wanda ya san wato gobe za a yi ko ba a yi sai Allah ko. To sai ga shi wani yaro ƙato, yaro ɗan ilima ya zo ya zauna ce gobe za a yi wuri ruwa wuri kaza da kaza da kaza da kaza, wuri kaza za a yi wuri kaza, za a yi iska, za a yi kaza. To ya aka yi faɗa ma? Kaga in baka san wannan ba, amma shi mai ilimi Wanda ya sa Alqur'ani, wanda ya sa hadisi manzo Allah, duk ya san waɗanda akwai su. Ba kore wancan, ba kore waɗancan ayoyin ba. An lura, ba kore waɗancan ayoyin ba. Waɗanda abubuwa ana faɗi su faru, kuma ana faɗi su canza. Saboda ni, saboda suna tafiya tare da kaddara Allah. Ina wata an gane. An gane mu yi dole yana da yana an yana so a fahimce shi, domin kada ka yi jayayya da ɗan geography shi kashe ka kana malamin addini. Alhali ilimin namu ba nasu ba ne. Eh, an gane wani ko? To, illa man irtada min rasulin. Wato fa innahu ma itla'ihi ala ma sha'a ba min mu'jizatan lahu. Mu'jiza gare shi, in wali na wilayatan lahu. In musulun haka na mu'jizatan lahu. In musulun banza na istidrajan lahu. An lura, in ba shi ba ne sihirin lahu. Yanzu ya ja'alu wa yasir, wato kina sanyaya min bai da dai, wato gabaninsa, ai rasuli, ai bai da dai rasuli, wa min kalbi da bayansa, shina sanyaya rasulan mabala, shine mala'ikatan mala'iku, ya bazu da kai wanzo, a tayi wa ta ya burgu, wato hashi isar da shi, fi jumlatul wahyi, ga ainihin jumlar wahayi, har Allah shi kawo wannan wahayi ya samu da shi, Allah ya sa mala'iku su tsare shi ga kowa, komai bai zai taɓa shi ba. To nan wurin ga shi kuma wanda ba annabi ba, ba waliyi ba, wanda ya samu wilaya ba, ba ma'una ba, to ta nan su ko suka shigo. Sai ka samu wahayin shaidani. Inda shayaɗina la yuhuna ila awliyaihim. Ko ba haka ba ne? La yuhuna ila awliyaihim. To wannan dunnan abubuwan da Yahudawa kai da mi da majusa da mi duk tana yuhuna ila awliyaihim. To wannan shi ne aka so a fahimce shi don a gane Alƙur'ani. Eh, liya'lama lahu ilmu don Allah ya sanar aka cewa don Allah ya riga ya sani. Eh, ilmu zuwa ilimi na bayyane don haƙƙin kowa shiga ne. An mu kafa wata mana sikila ai annahu wato cewa shi an qabla buwur risalat rabbi haqiqa ba ya da shi su annabawa sun isar da ar-rusula manzanni sun isar da risalat rabbi manzancin ubangijinsu ruqiya an ainihin kiyaye wato an kiyaye na wurin rabbihim ɗin an kiyaye bi jam'in lamiri wato da ainihin zuwa da jam'in lamiri an kiyaye ma'anar man da can an kiyaye ma'anar man wato an kiyaye ma'anar man cikinsa saboda ka san man ma'anar ta jam'i amma lafzinta mubradi. Wa hada bima ladayhim Allah ya kewaye bima ladayhim wato da abin da wato aka gabanin su ma'ana Allah ya kewaye ilimin kowa da kowa komai ka sani da wancan da ya sani da wancan da ta sani kowa ilimin Allah ya kewaye kowa dan kaɗan da ma'ana wai ilimin kowa da komi da komi dan kaɗan na cikin ilimin Allah ba yi shi da Annabi Isa da Annabi Musa da Khidir ba da Annabi Isa da Musa da Khidir ba kaɗan wannan adami na ala muqaddarin ga muqaddari ai wa alima zalika wa ilmu wa alima zalika eh wa alima rabu shikenan Allah ya san komai wa allama kuma ya sanar zalika wa sananta wannan shine ma'ana wannan wa asa kullu shay sannan Allah ya kare kullu shay kore irin abu adadin gida Allah ya sa abu kai kai ɗansa ya san haɗinsa ya san inda yake a kulliya kenan ya san gabansa ya san bayansa ya san samansa ya san kansa tamyizu wato shi adadin nan tamyizi ne wa washi huwa wani wanda aka biyo na adadin mafuli wato na mafuli wal aslu abin da asali a hasa aka kulli shay Allah ya tsare aka yi kulli shay kore da. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه ثقيلا.
Allah madaukakin sarki yana mana bayani har yau. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir mun fara karatu da sunan Ubangiji. Ar-Rahman mai gamammen jin kai, Ar-Rahim mai gamammen jin kai. Suratul Muzammil. Wannan sura ana ce mata Suratul Muzammil, wato sura ta mai lullubewa. Suratul Muzammil shi yasa aka ambaci annabi mai lullubi sallallahu alaihi wasallam. To ai duk a kenan wannan suna ne alƙawarin da wasu wani malami ya ce a'a, ai duk da yake halun na a wani shi bai sa ya cikin suna na amma don bai sa shi ba duk ba zai shiga ba. Saboda ka wannan yana cikin suna na annabi al-muzammil sallallahu alaihi wasallam mai lullubi, wanda ke siffar mutane da yawa suna iya ɗaukar kamar yadda muke a cikin aya cikin karatu. Wannan sura wato ita ce sura ta 73 a cikin surorin Alƙur'ani, tun daga Bakara zuwa nan, tun daga Fatiha zuwa nan. Makiyatun, wannan sura Makka ta sauka. Aw koko illa qawli, sai zancen Allah da yake inna rabbaka, hakika Ubangijinka, ya alamu, ya san, ila akhir, ya zuwa ƙarshen sura. Wannan an ce madani, wato madani ne ita wannan sura, wato tisu asharata, aya 19 ta, aw 20 ko aya 20 ta, tana tashi kamar haka, ko aya 20 ta. Sannan tana da kalmomi guda 185, tana da wato kuma harufa guda 838. Tana tashi kamar haka: Ya ayyuhal muzammil, ya kai wannan wato babban mutum, al-muzammil mai lullubi. Nan ana nuni ya ayyuhan nabi, ya kai wannan babban annabi. Wa annahu asalinsa al-mutazammil, al-mutazammil mai lullubi. Wata kuma ce ta aka shigar da ta'i zai a cikin zaira ɗin nan, ai al-mutalafihu mai lullubi a bishabi zuwa hina maji'il wahayi, lokacin zuwan wahayi lahu gare shi. Ya yi wannan kawai don tsoro minu gare shi, li haibatihi, don kwarjinin haifarsa. Wannan cewa wannan sura da mai bi mata, wasu malamai na cewa sun tuka hawa sauka, amma bayan Ikra, bayan Ikra, don asalin abin da ya fara sauka ga Alƙur'ani, kamar da sannan aka zo da wahayin ga abin da Jibrilu, wato wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya auri Khadija radiyallahu anha, Ummul mu'minina, wazinatu rasulillah, wato ko sai mace manzo Allah, Allah shi da ita. Wato lokacin da ya aure ta, saboda jin daɗin auren manzo Allah ce, saboda tarihi ne da tafiya kafin ta aure, duk dukiya ta gaba ɗaya, lokacin tana cikin wanda suka yi kowa kuɗi a Makka, ta ce duk dukiya ta gaba ɗaya ta manzo Allah, shi abin da ya gaba da ita. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukiya ai ba ta shagaltar da shi ba. Ya ce to malam yayi yayi, to ki je ki shiga da kasuwanci, ni ko yana nawa. Shi kasuwancin manzo Allah, in sai ya ta waye ya tashi ya yi abin da suka yi sallama, ita ta tura masu kasuwanci ta kai zuwa naka. Shi ko manzo Allah shi gida a ba shi abin da suka fi na irin za shi ga su wani da aka yi ko ya kullu haka yi. Amma ba ka ganin manzo Allah cikin wata irin ana gida a ce wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, ko alama, sai dai kawai yana tallafi ne, yana abin da ya ga dama. Wasu ce suna bautar Allah cikin addinin kaka da Annabi Isa, wasu an ce suna bautar Allah akan abin da Allah ya mishi ilhama. Da yake shi ka kamil ya sani manzo ne, kuma wanda sai manzancin sa tun kafin halitta komai da komai da komai. Hatta Annabi Adam tun shi na tabo da laka, manzo Allah na annabi ne sananne, shi ya san da annabinsa. Ba shi kaga akwai abin da Allah ya tusa mai da bauta, amma ba manzo ba, annabi ne, amma ba aiko shi da manzanci ba dan sallallahu alaihi wasallam. To kaga yanzu ko dai shina bauta bisa ga ilhama na tsakanin ne da Allah, don manzo ba sai shi wani abu ba, annabi kai shi.
Shi ko manzo shi aka ce ya yaƙa. To ko a'a, shi na bautar Allah bisa ga addinin kaka da Annabi Ibrahim. To shi na cikin wannan yau da gobe da gobe, ran nan shi na cikin garin surin nan, ana ce mai garin Hira ko Hira, yana cikin zaune yana ibada. Wani dogon dutse tsakanin ƙasa zuwa can sama kilomita 7, da ƙasa ne zuwa sama ne kilomita 7. Haɗa kasuwanci aka sama don masu hawa da su wahala ga abin su da shi ko shi. To sai ya zan manzara kullum sai ya gaba, in ya kai sai mace sai dare ya yi, in zai dawo sai ya dawo gida kuma sai gobe. To ana cikin haka nan nan sai ga Jibrilu. Jibrilu ya zo, manzo Allah, manzo Allah yana cikin wurin nan, ya tsayar da manzo Allah. Sai ce manzo Allah ya kira. Manzo Allah ce ai ni malam ya ai ba mai karatu ba ne, ni ba ni karatu ba ne. Sai Jibrilu ya kama shi ya make shi, ya ce mai ikira, sai ya ce mai malam gane. Ya sake kama shi ma ya ce kira, ya ce malam gane. Don ba faɗa mai ga abin da zai karanta ba zai karanta. Sai ce ikira bismi rabbika allazi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, ikra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. To shikenan ana faɗin wannan dama ko za ka duk abin da zai faɗi ya kiyaye ko ya karanta bai karanta ba. To da yi haka sai ya kamo shi kuma ya jawo shi ya fito da shi waje, ya zo nan wurin da laɓe ɗin da bakin gasu ne ya hito kun san lokon lokona ya kai da lokona inda a shiga shi akwai rage ne. To wannan ke na daman ka sai ya zo wurin da sai ya Jibril ya tura sai wurin da ku ji tsawon dutse na ba sai dai marmarin ruwa ya fito. Sai ya bi arwala ya gwada manzo Allah, shi manzo Allah ya arwala ta kwamfe. Sai suka yi sallar nafila raka'a biyu, ya ce mai haka na unzila. Farkon sallah raka'a biyu biyu aka saka da ita. To daga wannan lokacin manzo Allah yana da sallar raka'a biyu yana alwala. To da Jibril ya sake shi ya rabu da shi ya koma cikin garin kogo ne ya zauna. Bayan Jibril ya wuce sai zama ya buwaye shi. Don bai taɓa ganin mala'iki ba ga hili ina haka. Sai ya kasa zama sai ya fito ya ɗauki kamar wani aljani na ya fito jirama. Ya fito sai ya gida, yana zuwa gida sai ya iska matar da Khadija. Ya ce mata Khadija, ya ce zan miluni, zan miluni. Ruhe ruhe rukule lulluɓe lulluɓe ne. Ta ce mi kawarwa? Ya ce ai ina ganin kila wani abu zai same ni. Ya ce ni ka samu ka? Ya ce ai ba abin da ka samu ka in ban da alheri, saboda kai kana sadar da zumunta, kana faɗin gaskiya, kana taimakon mabukata, saboda haka ba abin da zai same ka. Ya ce to lalle dai ina jin tsoro kuma ke ga lalle ne. Sai ta ce mi ka gani? Ce wani abu da gani ga nan. Ta ce kana gani ne yanzu? Ce na gani. Mace mai hikima kenan, mace mai kamar ɗan sai dai ta ce kana gani? Ce sai dai ta ɗage alhutar kanta, sai ta ɗage alhutar kanta, tana ɗage alhutar kai. Ta ce kana gani ne? Ya ce ma gani ne. Sai ta bai su ba. Sai ce lulluɓe ne gashi na ya dawo. Sai ta koma ta ɗage. Kana gani ne? Ce ta koma ta ɗan bai su ba. Ya ce gashi na ya dawo. Ta ce to iko ne ka shuka wannan abin da kaga gani ba sharri na ba, insha Allah in shaytan ne in ni buɗe kai na sannan zai ƙara ruwa. Saboda kan ka samu damuwar nan shirya mu sai wurin baban kawuna baban sai ya shirya sai suka taso da wurin baban. Shi kuma tsoho ne ya san addinin nasaranci. Sai suka taso da wurin kawunta ne. Ana ce mai wani sun nawa sai suka da suka same shi suna samun shi sai ta ce ɗan ƙaramin dole shi dama shi na cikin waɗanda suka faɗaitar da ita auren manzon Allah. Shi yasa ta bige shi da kanta. Kun taɓa ganin mace irin ta tana da namiji aure sai dai shi da ita. To sai ta sai da shi ta ce to baba kawo ka ji abin da faruwa. Ka ji ka ji ka ji ce min bayani ne sai ya faɗa mai ta Kakka da kurmin kai ka ce alhamdulillah, ai wannan namusu ne, namusu yana mai mala'iki ne, irin wannan da ka sauka ga Annabi Musa shine ya sauko maka. Ya ce to ina maka bushara, ina maka murna, sannan kuma ina cikin bakin ciki, ina cikin ciki da dai Allah ya sa zan samu lafiya da rayuwa zuwa sanda aka aiko ka, za mutanen Makka za su kore ka daga Makka. Da a ce da sanda ina da rayuwa, ina da ƙarfi, da zan taimako mai ƙarfi. Ya ce a baba, yanzu a mukurjiyahum, yanzu kana ni yanzu su mutanen Makka za su fitar da ni a cikin Makka? Ya ce a'a. Ya ce ai ba wanda ya ka zo da irin abin da ka zo da shi ba ce mutane sun yi niyya shi, saboda ka za su yi sheka, amma dai kai kullum ka duk abin da suka yi Allah zai taimake ka, saboda kai Allah ne ya aiko ka. Saboda ka sai manzo Allah sai ya dawo gida da shi da Khadija, sai hankali ya kwanta, sannan hankali ya kwanta, hankali ya kwanta. Sai kuma daga wannan lokacin sai abin kuma ya hawa ya ɗanyo. To daga nan an ce wannan ita ce ta biyu ga sauka. Wasu ce a'a, ba ita ce ba, wai wasu ce a ɗaya ba mai da yawa wanda ya gwada aya dai mai yawa ita ta sauka, kamar ga wanda Qur'ani yake shi ne huwa qaulul mashhur li'annaha awwal ma nazala min ba'd ayati iqra'a. Ita farko abin da ya sauka bayan saukar da iqra'a. Kaga wannan zance kenan. To shi ne Allah ya ce ma annabi to kun fa anzar kuma laila kai illa qalilan. Ka ga wani aiki, ka tsaya wa dare, salli, kai sallar dare, illa qalilan, sai kaɗan na ka gani an ɗauka da dare ya ana iya kaga illa qalilan, sai kaɗan na. Sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ci gaba da sallah, ya ci gaba da sallah, ya ci gaba da sallah har awa 4 suka kumbure sallar dare. Har Aisha ta gani lokaci yana Madina, ta ce ah, wai ya Rasulullahi, ba a shi Allah ya gafarta ba? Ya ce Aisha, bai kamata ni ko zan ba wa ya godiya ba. Sallallahu alaihi wasallam. Shi duk abin da za a yi cikin surar ga na a rage, a rage duk da wai ya kai yin daɗi, shi bai rage ba. Shi yasa malamai wasu suka ce cewa shi qiyamul layli gare wajibi ta, wasu suka ce a'a, ba wajibi ta ba, kawai dai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam al'ada ta ya riga ya ɗauka, amma ba wajibi ta ba, saboda abin da wajen tunda saukar mai da aka yi da salloli guda biyar, tunda aka saukar da aka baya salloli guda biyar, duk sallah da ba biyar ba ba wajibi na ne ba. Kuma da dalilin sahabin da ya wani namijin da ya zo tambayar manzon Allah, ya to ya iske shi ce ya Rasulullahi, ina son ka sanar da ni ibada wanda zan yi Allah shiga aljanna. Ya ce ba abin da za ka yi, kai sallar subahi, kai sallar azhar. In kai sallar azhar ka kare, kai sallar la'asar. Ya ce to in ni ka kare babu wata. Ya ce illa sai ka ga dama. Ya ce kai sallar la'asar. Ya ce bancin la'asar, ya ce ba ka da sallah sai in ka ga dama. In magariba, ya ce bayan magariba babu wata sallah sai in ka ga dama. In isha'i, ya yi haka har ya kai ga sallar subahi. Ta ya ce illa an ta tawa. Ashe kaga duk sallah wanda ba biyar ɗin gaba, bayan saukar da sallah biyar ɗin gaba, to ta ɗauki na don haka ba wajibi na ga manzo Allah ba. Amma dai shi manzo Allah abin da ya riga ya ɗauka ba shi ba ne. Kuma yana da kyau shi da kai ya faɗi a cikin hadisi, khairul umuri ma da musahibuha alaka wa in qalla. Yayi al'amari na addini wani mutum da zai ka ɗauka ba ka bari ko da ɗan kaɗan na ka ɗauka in ka abin kuka iya kowane dare, to kai dai abin da ba a so kakka yau sai jibi, a kullum kai, kullum kai, kullum kai, ba a wajen ka ba ko ba, amma saboda lizimtar wanda magana ta manzon Allah ma da masahibu ko ba na kai baka kiyama laili ba, in ka tashi da sai lokacin da ka yi ta, ka yi ta, ka yi ta, saboda min kalan ka kula da wancan. Allah ya sa mu dace. Kuma laila ta mu dare salli illa qalilan, sai ka kanna qalilan ɗin nan nisfahu badal bali kenan, rabin dare, wato Rabin bin nazari don dibi ila kulli, in aka dibi kulli, to lalle ko nisfu wato kaɗan na in aka dibi nisfu kaɗan na ko aw ko ka rage minhu ga rabin nan ma min da ga rabi ka rage kalilan kaɗan na, wato daga nan ka komo sulusani kenan, ka komo kai ila sulhi, ka komo zuwa sulhi, aw zid alai ko ka rada ga sulhin nan, duk da an ɗauke an ta ga rabi, an ce ka rage ga rabi, ko ka rada ga rabi, in ka rage ga rabi ka komo sulhi, aw zid alai ko ka rada ga rabin nan ila sulusai zuwa sulhi. Aw daga duk da aka zo da shi, an zo da ita da ta kai da zaɓi, amma ba zo Allah zaɓi in ya ga dama ya tsaya wa rabin dare, in ya ga dama ya kasa dare kashi uku shi tsaya kashi biyu, in ya ga dama ya zara kashi uku tsaya kashi guda, in ya ga dama shi ɗauke duka shi barka dama, duk abin da ya ga dama, sallallahu alaihi wasallam. Wala til qur'ana, sannan ka karanta alqur'ani kuma, wato tasabbit, wato fi qira'ati, wato ka kyautata fi qira'ati a cikin karatun alqur'ani tartilan, wato daki daki, ma'ana ka karanta alqur'ani wato guda guda, tasabbut kenan, wato guda guda. In ka karanta sai ka yi shuru ka kai ga wannan kenan, ka yi shuru ka koma tashi, in ka sai ka yi shuru ka koma tashi, ba ka tashi gada gada ba, ka kai ma ba ka amfana tafakkurin ka bai. Don abin da aka so ga alqur'ani ana karanta shi ana tafakkurin sa, ana karanta shi ana tafakkurin sa. Ladubban tilawa ta alqur'ani, ladubban tilawa ta alqur'ani su ne: na farko dai tsarki, na biyu fuskantar alƙibla, na uku zama, sannan na huɗu dibi kana karatu ko da ba da shi Qur'ani. Waɗannan su ne dan karatu alqur'ani. In kana yi haka to sannan karatunka zai zama cikin tawakkuli, kuma ka samu lokaci, in ka iya ka bashi lokaci duka, in ka iya kuma ka nemi wani lokaci. Amma ana so ga Alqur'ani lokacin da kake cikin baraka ba ka samu da komi, to sannan aka zo ka karanta Alqur'ani. Sannan manzo Allah sallallahu ya ce a cikin wani hadisi, babu wata ibada ta kai kamar karatun Alqur'ani nazar. Hadisi ne kina nan cikin jami'u sahih. Ba wata ibada wadda ta kai kamar karatun Alqur'ani nazar, amma kana bibi a cikin musal babu ita. Saboda haka sai a cikin musal ka karanta Alqur'ani. Sannan in ka ga dama ka karanta Alqur'ani duka, ka karance duka cikin wata guda. In kana iyawa ka karance cikin sati biyu, in kana iyawa ka karance cikin sati guda, in kana iyawa ka karance cikin sati kwana uku, in kana iyawa ka karanta shi kullum kamar da wasu bayan Allah kai, ko kana iyawa cikin sati kai sauka biyu kamar da wasu bayan Allah kai. Sai na Usman Affan gwarzon Qur'ani, shi kullum safiya sai ya sauke Alqur'ani, kuma a cikin raka'a guda ta wuturi. Shi wuturi shi ɗaya nafila ne, shi bai yawan nafila, karatu Alqur'ani shi kai, kuma karatu Alqur'ani nan cikin raka'a guda shi kai ne, shi ne wuturi. Don haka wuturi shi ya kiyamu ne. Na ji wata rana Shehu da Rubuci ya ce suna magana da wani akan maganar nafilfili, ya ce mai ai shi bai yawan nafila ce dare, shi karatu Qur'ani shi kai, ya karatu Qur'ani da shi, saboda haka karatu Qur'ani shi karatu Alqur'ani shi kai. Saboda haka ka gane ko don babu ibadar ta kai shi. To in kana iyawa ka yi ka zama Usman Baba, amma dai ya zo akwai hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya karanta Alqur'ani abin da bai kai kwana uku ba da wuya shi fahimce shi, ba shi karanta ba kira yayi a wai shi fahimci ma'anarsa. Wannan karatu abin da aka so karatu kana tadabburin ma'ana Alqur'ani. To in ka ce ka karanta cikin kwana uku ba ka tadabburin ma'anar Qur'ani, in ba shi ɗaya kai laila wani ba, ba ka yi tadabburi. Saboda haka mutum wani in ka tadabburi ne, in kana iya kai sati guda, cikin sati guda kai sauka biyu, kamar wanda Shehu Islam kai, Shehu Ibrahim sauka sati duk sauka biyu kai, saukar dare, saukar rana. Abin da ya karanta cikin dare hutu nesa, da rana shi ne bayan sallah azhar lokacin hutawa, sannan shi shi kai kowane sati sauka biyu ne. Lallai Allah ta'ala.
Shi dai abin da aka so ko su ne aya guda ba, Shehu da ya ce ko aya guda ta kai kai tadabburi cikin ta ya ka sauke Alƙur'ani. Gwargwadon abin da ka karanta kai tadabburi, to ka tsaya nan gare shi. Ba wai dole sai ka sauka ba, inda na haɓa da ka sauka, in dai abin da ka karanta tadabburi, aya guda in ka tsaya ka karance ta, kai tadabburi na aya nan, ma'ana ka fahimce ta tun daga zuciyarka har bakinka, ko ka tsaya ka aiki da ita, ta isa gobe a karanta sauka. Haka sauka. Duk kana cikin makaranta Alƙur'ani. An lura? Kamar, eh? Wani, yadda.
Akwai awamu waɗanda su ba su san ma'ana ba, amma suna yi karatu Qur'ani.
Madalla. Suna samun ƙwarai. Duk wanda ya karanta Alƙur'ani, da wanda ya wasu hukunci ne, da wanda bai sani ba, in ya karanta kowane yanki za a ba shi lada 10. In ba cikin sallah na ba, ba da arwalla na ba. In da arwalla na ya taka, in cikin sallah na ya taka. Kuma karanta Alƙur'ani ka sauka ko ka haddace bai hishe ka jahilci idan ba ka karatu ilimi ba. Sai ka sake dawowa, ka yi karatun ilimi, ka san ma'ana Alƙur'ani. Shi ne ake so. Amma karance shi, wanda ya karance shi kawai bai san ma'ana ce ba, ya ce wanda ake karanta shi, shi suna ne wurin Allah waliyin Allah. Waliyi ne. Ya zo da hadisi ingantacce, al-huffaz awliya Allah. A kitab Adiyatur Rahman. Za a ga wannan hadisi. Warattil Qur'ana. To, mu tashi sai na san a ya ne, ya ne kuma. Wata ƙara. Abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu lada.
Amin.
Abin da muka kuskure kuma Allah ya yaye mana.
Amin.
Allah shi gafarta mana.
Amin.
Allah shi gafarta mu uwayen mu.
Amin.
Allah shi gafarta mu malaman mu.
Amin.
Allah shi gafarta mu dukkan musulmi.
Amin.
Uwayen mu da malaman mu. Saka mu wannan tafarki, Allah ya saka mu da alheri.
Amin.
Allah ya saka mu da alheri.
Amin.
Allah ya haɗa mu da su cikin aljanna da gaba ɗaya.
Amin.
Allah shi gafarta mana.
Amin.
Gafarta mu uwayen mu.
Amin.
Gafarta mu malaman mu.
Amin.
Gafarta mu dukkan musulmi.
Amin.
Allah ya tuka da mu, Allah ka tara mu tara da Allah ka gwada mana kowa da mu barka.
Amin. Amin.
Allah ka yaye mana kowane irin bakin ciki.
Amin.
Allah ko ta damuwa ka zuwa mana.
Amin.
Allah dukkan mu muna da bukatu, Allah ka sani. Kowa Allah shi da abin da ya dame. Ubangiji Allah dukkan mu Allah ka yaye mana bakin ciki.
Amin.
Duk abin da ya dame mu Allah muna roƙonka Allah ka yaye mana.
Amin.
Duk abin da muka so Allah ka muna arzikin samu.
Amin.
Duk abin da muka tsoro Allah ka nisanta shi gare mu.
Amin.
Ka nisanta mu gare shi don albarka manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah muna roƙonka wannan ƙasa tamu Allah ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Fitintunu da masifu da a cikin wannan ƙasa Allah ka mana maganin ta.
Amin.
Allah muna roƙonka masu son su raba mu da ƙasa ko su kawo mana yaƙi cikin ƙasa ko su haɗa mu faɗa da abokan zaman mu. Allah ka san su, Allah ka mana maganin su.
Amin.
Allah ka mana maganin su.
Amin.
Allah ka kunyata su.
Amin.
Allah ka wulaƙanta su.
Amin.
Allah ka kaskanta su.
Amin.
Allah muna roƙonka ka ba su nasara don Ya Allah muna roƙonka wannan shugabanni ka ba mu a cikin wannan ƙasa tamu Allah ka ba mu zama lafiya.
Amin. Amin.
Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su.
Amin.
Waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka shirye su.
Amin.
Allah ka abin da zai amfane su amfani da wannan albarka da musamman wannan jiha tamu Allah ka ba mu zama lafiya cikin ta.
Amin.
Fitintunu da musibu da a ciki Allah ka mana magani.
Amin.
Kashe-kashen da ake yi a cikin wurare da daban-daban Ubangiji Allah ka kawo mana ƙarshen sa.
Amin.
Allah ka kawo mana ƙarshen sa.
Amin.
Allah dabara ta ƙare sai taka. Allah dama ba mu dabara. Ba mu da dabara sai kai. Ubangiji Allah ka yi mana maganin wannan abu.
Amin.
Allah kowa bai iyawa sai kai. Allah ka mana maganin wannan abu.
Amin.
Allah kowa bai kai ba sai kai. Allah ka mana maganin.
Amin.
Allah kowa bai kai ba sai kai. Allah ka mana maganin.
Amin.
Allah ka kawo mana kwanciyar hankali.
Amin.
Waɗannan shugabanni da ka ba mu kuma a cikin jihar mu, Allah ka ba mu zama lafiya da su.
Amin.
Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su.
Amin.
Musamman jagoran su shine gwamnan jiha, Allah ka taimake shi.
Amin.
Allah ka taimake shi.
Amin.
Allah ka taimake shi da mulkinsa.
Amin.
Allah ka tsare shi da abin da yake cikin mulkinsa.
Amin.
Allah ka yadda ka ba shi wannan mulkin, Allah ka sa shi kare shi lafiya.
Amin.
Allah shi mai kai duk abin da ya tsoro.
Amin.
Allah ka rage duk abin da ya tsoro.
Amin.
Duk abin da ya tsoro cikin da alheri Allah ka ba shi.
Amin.
Allah amanonin da ka dora ga Allah ka musu shi Allah ka zoke.
Amin.
Allah muna roƙonka, Allah ka sa shi da jama'arsa su mana adalci.
Amin.
Ko Allah ka sa mu sana'a.
Amin.
Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ya Allah muna roƙonka, dukkan abin da ka damu mu ka sani Allah ka yaye mana.
Amin.
Allah damuwar ƙasar mu da sauran damuwar musulmin duniya Allah ka sani, Allah ka yaye mana.
Amin.
Allah ka taimaki musulunci.
Amin.
Allah ka taimaki musulunci.
Amin.
Allah ka taimaki musulmai.
Amin.
Allah ka karya kafirci.
Amin.
Allah ka karya kafirai.
Amin.
Allah Don alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka don alfarman manzo Allah, yan uwan ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Gida suke, asibiti suke, ina suke duka, Allah ka ba su lafiya. Musamman kai da cikin waɗanda ita yana da lafiya a cikin da yanzu a nan. Ubangiji Allah da shi ne ya Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Allah ka ƙara musu lafiya don albarkar manzo Allah. Ya Allah, muna roƙonka duk abin da aka mu duniya mu da Allah ka yi mana. Allah ya yi mu wasu neman ilimi a majirin, Allah ka kula musu. Musamman masu neman alƙur'ani, Allah ka ba su. Allah ka ba su. Allah ka ba su. Don albarkar alƙur'ani Muhammad. Don albarkar alƙur'ani. Don albarkar alƙur'ani. Ya Allah, muna roƙonka zahirin wa batin, Allah ka biya bukatun yan uwan. Biya bukatun masoyan. Biya bukatun bayan da suka zama musu addu'a. Maza da mata da maki da suke duka, Allah ka biya bukatun. Bukatun mu da kuma suna rai ka biya mana. Da sharri Allah ka juya su. Mai shi su alheri ka biya mana. Don albarka alƙur'ani. Don albarkar sunan alƙur'ani. Don albarkar wannan sunan alƙur'ani.